Ce ka ce.
Bayan ɓullar rahoto na riga mu gidan gaskiyan da tsohon ɗan majalisar a hannun 'yan bindigan da suka yi garkuwa da shi hanyar Abuja zuwa Kaduna ya sanya Wazirin Adamawa ya bala yana tabbatarwa da shugaba Tinubu cewa dolen dole ne ya yi garan bawul wa tsarin tsaron ƙasar nan. Da can a gefe guda ita hukumar kula da 'yan yi wa ƙasa hidima take faɗi wa hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa cewa ya kamata a kula da yanayin walwala na 'yan yi wa ƙasa hidiman da za su yi aiki a lokacin zaɓe.
Sa'o'i kaɗan da fitar fashin bakin dalilan da za su sanya 'yan takarkarin shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa su sake shan mugun kaya a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, da aka ji wani mai sharhi akan al'amuran jama'a da kuma siyasar Najeriya, Muhammad Jega, ya bulle yana tabbatarwa. Sai dai kuma an ji shi ma dugun ɗariƙar Kwankwasiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya bayyana yana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa za su kulla ƙawanceceniya da jam'iyyar haɗaka ta ADC da suka baro kafin babban zaɓen da ke tafe.
Alkalin ma daga rikita ta rikitan siyasan jihar Rivers da ya hango ana sarka-sarkan bincike tikitin takara hannun gwamnatin Fubara, APC hango Fubaran ya yi zambar ma wurin Seriake Dickson cewa a taimaka a tama a bashi takara da magoya bayan shi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NDC. Amma shi tuni in ya samu kyan da ya zamo mishi kafar ungulu yake ƙara suke cewa shi fa har yanzu ba ɗan jam'iyyar APC ba ne.
A ƙarshe dai sanatan da ke wakiltar kudancin jihar Adamawa, Sanata Binos Dauda Yaro, ya fito baro-baro yana faɗawa shugaban ƙasa Tinubu da jam'iyyar APC cewa ba fa zai taɓa koma cikin jam'iyyar APC ba, saboda shugaba Tinubu da jam'iyyar APC sun gaza samarwa da jama'ar sa da yake wakilta abubuwan da suke sa ran za su samu a gwamnatin. Yana mai kara da cewa shiga jam'iyyar APC kamar ma ya ci amanar jama'ar sa ne. Sai dai kuma ita jam'iyyar APC reshen jihar Benue tuna ka ji ta fara tata da tantance 'yan takarkarin majalisar dokokin jihar da za a fita fagen fafata zaɓen fidda gwani da su, inda wani rahoto ke bayyana cewa yanzu haka ma dai akwai 'yan majalisu guda 20 waɗanda jam'iyyar APC ta kakkaɓe ba za su koma kujerunsu ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya.
Masaro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4252 tuntun. Irin saɓata juyatan da ake bugawa na jagorancin jam'iyyu da madai fafutukan 'yan siyasan jam'iyyu na ganin sun dafe shugabancin jam'iyyun da ake ganin bai rasa nasaba da irin kuɗaɗen jam'iyyar da ake da mamusa ne hango shugaban jam'iyyar SDP ma dai ya gurfana gaban kuliya, bayan da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar suka rungume zuwa gaban kuliya suna kalubalata cewa ya yi dama-dama da lalita jam'iyyar SDP bayan da aka ta mai amana a matsayin shi na shugaban jam'iyyar da zai jagorance ta. Tuni dai Shehu Gaban ɗin ya bayyana gaban kuliyar da yake tabbatar mata da cewa zarge-zargen da ake yi mishi bai aikata waɗannan zarge-zarge ba, kuma tun wuri ya kamata a salimai ya ci gaba da gudanar lamarin rayuwar shi domin bai da kuma naira miliyan 35 da ake zargin shi ba. Tuni dai mai shari'a da kotun majistare a Mauce Onyatum ta ba da belin shi akan kuɗi naira miliyan 3 da cewa ya kawo mutum biyu da za su tsaya domin ba da belin shi waɗanda kuma suke zama a babban tare Abuja. Tuni dai jam'iyyar SDP ta zaɓo Abubakar a matsayin shugaban jam'iyyar bayan guda da gangaminta a ranar 9 ga watan Mayun 2026. A dai hango magoya bayan gaban ɗin sun je shalkwatar jam'iyyar SDP. Sun kuma riguje kofan shiga harabar jam'iyyar, abin da ke nuna da cewa akwai sauran taraliya a jam'iyyar SDP a nan gaba. Su kuwa gefe guda ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ne dai suka bula suna tabbatar da cewa lokaci yayi su tabbatar da gwamnatin tarayya cewa za fa dawo teburin tattaunawa domin fitar da matsaya akan dukkanin kai kawo da suke na ƙalubale da cewa akwai sarƙa-sarƙa tsakaninsu da gwamnatin tarayya wanda ya kamata a ce an warware, amma abin ya Citara. Jagororin sun da suka haɗa da Muhammad Ibrahim sun tabbatar da shata makonni 2 cewa ya kamata a zauna domin tattauna batutuwan da suka shafi walwalan manyan ma'aikatan jami'o'in, madaman ana buƙatan a samu sa'ida daga yanayin da aka iya faɗawa nan gaba. Shi kuwa ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmad Rufa'in da suke fama da hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC, Bashir Nebule, na tabbatar da cewa ya dai kamata a gane cewa irin tsallan baɗaken da 'yan jam'iyyar adawa suke yi daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya da ma dai kakkatsa kansu dama ce suke ƙara baiwa shugaba Tinubu na cewa ya lashe shugabancin ƙasar nan kurum. A cewar shi dai babu yadda za a ce 'yan jam'iyyar adawan su gaza gamewa wuri guda domin tunkarar shugaba Tinubu, su kuma zacewa suna da wata gwanar rawar da za su iya takawa a kan shugaba Tinubu a 2027. Sai dai ta ƙungiyar rajin yaƙar cin hanci da rashawa ta SERAP ce dai ta tana ɗaukar ƙara kan hukuncin babban kotun tarayyar Najeriya ta ce ta miƙa wa jami'ar da tsaro cike tare ƙasar nan guda biyu naira miliyan 100 a matsayin diya na ɓata musu suna da ta yi. Tuni dai rahotanni ke nuna cewa da tsaro cike tare ƙasan jami'an ta guda biyu sun rungumi ƙungiyar SERAP ɗin zuwa gaban kuliya da cewa an ci musu zarafi da mutunci. Da bayan bincike kotu ta samu SERAP ɗin da laifin aikata cin zarafin, kafin daga bisani ta yanke hukuncin cewa a biya su diya na miliyan 100. Da wannan ɗaukara dai ya batu zai koma kotun ɗaukara tarayyar Najeriya, inda ta za ci gaba da tattaunawa kan zarge-zarge na jami'ar da tsaro cikin tarayyar ƙasar nan kan SERAP da ta ce bata aikata laifin da ake zargin ta da shi ba.
To sai dai kuma game da ziyarar da kan yi ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya kai wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda a birnin tarayya Abuja, da aka ji mai taimakawa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Imrana Muhammad ya bulle na mai tabbatar da duniya cewa ministan babban birnin tarayya Abuja ba wai ya zo tantancewa ba ne a jam'iyyar APC. Yana mai cewa ministan ba shi da alaka da jam'iyyar APC, saboda haka bai ma san abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar ba.
Ɗan Najeriya da ya hango minista na babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike yana gani da shugaban jam'iyyar APC Farfesa Nentawe. Kaka cewa ya da dariya ya ce wai ɗan PDP kenan. Kuke faɗa tsiya a siyasar Najeriyawa daɗa. Ya riga ya iya tabolan shi irin ta siyasa. Kai komo yake tsakanin PDP da APC yana dama ruwa. Gashi a PDP amma ya dama ma gwamnan Sifu bara ruwa a APC. Ana maganar hana shi takara da magoya baya nai. Shi Wike da yake PDP da magoya bayan shi an tantance su a matsayin 'ya'yan jam'iyyar APC da za su yi takara. Ina aka taɓa haka a Najeriya na Najeriyawa in ba a Rivers ba? Amma ko ma mene da ɗan Najeriya ya ce rana dubu na ɓarawo ɗaya na mai kaya. Irin wannan baje kolin siyasa da yanka ta wuya da ake ci nan ya samu ke. Za ka yi lokacin da yana ji yana gani zai zamo ɗan kallo a siyasar Najeriyawa, in dai siyasar Najeriyawa ne, domin dai ba ta da gwani na gwanaye. Wasu sun dama sun yi takalmin karfa, amma a ƙarshen ƙarshe yanzu baka jin ɗuriyarsu a siyasar Najeriyawan, ko dai an mace ko sun zamo kwan lafiya daɗa.
Duk sakatariyar jam'iyyar PDP da ke karamar hukumar Igabin jihar Kaduna kuwa da aka kaddamar da shugabannin jam'iyyar PDP a sakatariyar jam'iyyar PDP da ke garin Maraban Jos, inda aka je shugaban jam'iyyar PDP na shiya ta biyun jihar Kaduna Hussaini Garkuwa da wasu daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar PDP suna tofa albarkacin bakin su game da zaɓen shekarar 2027 da ke tafi da kuma irin da suke ganin cewa jam'iyyar PDP za ta taka idan an zo babban zaɓe. Wannan ne kuma ya sanya aka je Honorable Aliyu Yawu Dogara ga Allah, shugaban matasan jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, da Honorable Garba Musa Kabi sun bulle suna karawa da cewa
I,
Of Igabi Local Government Area,
the local government area, Vice Chairman in the local government,
as do solemnly swear, affirm that I will be faithful and bear allegiance
affirm I will be faithful and bear allegiance
to the People Democratic Party
to the People Democratic Party
and the Federal Republic of Nigeria,
and the Federal Republic of Nigeria,
and that I will preserve,
and I will preserve,
protect and defend the Constitution of the People Democratic Party
protect and defend the Constitution of the People Democratic Party
And of the Federal Republic of Nigeria.
And the Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me.
Kamar yadda kuke gani, ba wanda muke jin tsoro a jam'iyyar PDP in ba Allah ba. Muna so duniya ta sani Hussaini Jalo wannan, insha Allah, Honorable Comrade zai anshi wannan kujera cikin ruwan sanyi da yardar Ubangiji. To muna ƙara baka albishir da kuma na so ka tabbatar da cewar Allah yadda za a kawo mana Honorable Comrade da yardar Ubangiji a matsayin wanda ya ci zaɓe insha Allah. Wannan yan takarkaru da ake gani a wannan wuri sababbi ne fil, babu wanda yake da zunubi a cikin su. Zunubi na siyasa shine ka riƙe mukami wanda ka zalunci mutane, ka ƙi musu abin da ya dace, shine muke magana akai. Honorable Comrade bai yi irin wannan abubuwa ba, wanda sabo ne fil insha Allah, kuma zai hau wannan kujera insha Allah. Duk da wannan ba mun zo campaign ba ne, amma mun zo ne domin rantsar da shugabannin jam'iyya sababbi fil, wanda kuma shugabannin jam'iyya da muka fito na kalli kashi 90 daga cikin su shugabannin jam'iyya matasa ne. Tsakani ga Allah, za mu yi amfani da wannan dama wajen tabbatar muku da cewa insha Allah kun shigo jam'iyyar PDP ko kuma kun a shugabancin jam'iyyar PDP da kabar dama.
Ya zama dole mai ma Allah subhanahu wataala godiya wanda ya kawo mu wannan rana mai albarka, rana ce wanda muke rantsar da shugabanni na wannan jam'iyya mai albarka. Mu sani jam'iyyar PDP a wannan karamar hukuma ta mu ta Igabi wallahi ita ce mafita, ba don komi ba. Mun san irin shugabancin da ta yi tun daga 1999, kuma mun san irin adalcin da ta yi, mun san irin abubuwan da take matalakawa. To ya zama wajibi, ya zama dole mu gode ma Allah. Wasu sun ci sun goge baki, wasu sun ci sun gode ma Allah, wasu sun ci sun samu natsuwa, sun samu gamsuwa. A lokacin da wasu suke ganin jam'iyyar PDP ba ta, a lokacin wasu ke ganin jam'iyyar PDP ita ce mafita a halin
PDP power! Kuna ji kuna gani, kafin ku zo waɗansu sun zo sun tafi ba tare da sallama ba. Haka kuma yadda suka tafi ba tare da sallaman nan ba, duk inda za su shiga haka kuma ba sallama. Idan ran da Allah ya maka karamci, Allah ya maka baiwa, ya zama tilas a kanka ka gode ma Allah, ka tsaya ka yi wannan abin da aka ce kai. Duk ran da dan adam ya samu daman da Allah ya bashi iko da rana, ranan kuma sosai, to yana da kyau ma ya ƙara kunna fitila domin yi ma jama'a aiki a duk wannan hasken, saboda ya tsaya ya adalci akan abin da ya. To yau ku ne shugabannin nan, kuma mun yarda da ku. Allah ya shugabanci ba ƙarya ba ne, shugabanci gaskiya ne. Ku daure a cikin shugabancin da za ku yi da shugabancin da kuke yi domin wannan karamar hukuma ta ci gaba, ci gaban nan kuma mai amfani a wannan karamar hukuma, a wannan jiha.
Daga bisani ne shi ma dai aka ji sabon shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Igabin, Honorable Musa Ismail Lambar Zangon Aya, ya bulle na yin jawabinsa na godiya.
Muna ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana mai mahimmanci a duk ɗan karamar hukumar Igabi mai kishinta, ba ma ɗan jam'iyyar PDP ba kawai. In dai kana kishin karamar hukuma, to wannan taron namu abun alfahari ne a gurinka, abun alfahari ne a gurinki. Muna ma Allah godiya, muna ma al'umma godiya. Na gode, na gode, na gode.
Sabon shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Igabin jihar Kaduna, Honorable Musa Ismail Lambar Zangon Aya, da wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP da suka tattara a sakatariyar jam'iyyar PDP da ke garin Maraban Jos domin kaddamar da shugabannin jam'iyyar PDP na karamar hukumar Igabin. Waɗannan ne kuma aka ji wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP suna mai tabbatar da irin rawar da jam'iyyar PDP za ta iya takawa idan an zo babban zaɓe.
To sai dai a gefe guda, Wazirin Adamawa na jam'iyyar ADC na dai bula yana tabbatar da cewa dai abin takaici ne lamarin tsaron da ke ƙara rikirkicewa a Najeriya. Musamman dai yadda aka wayi gari tsohon ɗan majalisar wakilai ya ɗau hanya daga Kaduna zuwa birnin tarayya Abuja. Amma akan hanya aka yi garkuwa da shi, da kashe-kashe dai waɗanda suka yi garkuwa da shin suka kashe shi. Irin wannan matsalolin tsaro, a cewar Wazirin Adamawan, yana ƙara tabbatar da naƙasu da ma dai gazawa na gwamnatin shugaba Tinubu akan tsare-tsaren da take bugan ƙirjin cewa tana yi wurin tabbatar da samar da tsaron al'ummar wannan ƙasa. Sai dai a gefe guda, ita hukumar nan ta kula da 'yan yi wa ƙasa hidima ce dai taɓula tana tabbatarwa da hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa cewa da sakal. A wannan karo maganar a ɗibi yaran da suka je yi wa ƙasa hidima domin gudanar da zaɓe fa dole dole a canza tsari na walwala da kare rayuwar waɗannan 'yan yi wa ƙasa hidima, domin dai aiwon lokuta a lokacin zaɓuka suna samun barazana na rayukansu da ya kamata ce hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasan ta ɗauki mataki na wucin gadi, matakin da zai tabbatar da ganin cewa ba a yi sakina dafa da sawarwarar rayukan sa kasidda ba. Darakta Janaral na hukumar 'yan yi wa ƙasa hidiman, Brigadier Janar Olakunle Nafiu, Shi dai tabbatar da hakan da cewa shi dai ba fa za su ce za su hana hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa 'yan yi wa ƙasa hidima su yi mata aiki ba. Amma dai dole dole ne a yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da tsare-tsaren da zai tabbatar da cewa bai jefa rayuwar 'yan yi wa ƙasa hidiman cikin haɗari ba, a sanin da ake tunkarar zaɓe na 2027 ke tafe. Shi ko can a gefe guda, limamin Kwankwasiya Dr. Musa Kwankwason da ya koma jam'iyyar NDC da Peter Obi ne. Ya bula yana ƙara haske a wata tattaunawa da aka yi da shi cewa ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ta ba shawarar cewa ya faɗin ke da Peter Obi a yi tafiyar siyasa, domin tana hango ƙanshin ɗan goma idan aka yi wannan haɗaka tsakanin shi da Peter Obi. An dai jira Musa Kwankwason yana sukan lamirin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari da cewa sun yi digiri-digirin ɗaura shi akan madafi ko a 2015, amma a ƙarshen ƙarshe gwamnatin babu abin da ta iya tsinana musu a matsayin 'yan adawan da suka jajirce domin tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a farko. Da ya juya kan maganan zargi da aka yi mishi a Amurkan da aka jefa sunan shi cikin masu fafutuka na tada tashin tashina, Rabiu Musa Kwankwason ya ce wasu makiyana a Najeriya su suka yi kutun-kutun da bitar kullin da suka kitsa min kitsibabban da kasan Amurkan ta kuga sunaye na cikin waɗanda ake zargin cewa suna tada tashin tashina a Najeriya. Amma cewar limamin Kwankwasiya dai gaskiya za ta yi halinta, domin dai kowa ya san hali da yanayin da nake jagorancin al'ummar da suke min biyayya. Ba kuma zan tada tashin tashinan da zai sanadiyan salwantar rayukan al'umma da dukiyoyinsu ba.
Duk yankin karamar hukumar Soban jihar Kaduna kuwa, tsohon shugaban karamar hukumar Soba kuma tsohon shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Kaduna, kana a yanzu mai neman takarar kujerar majalisar wakilai a ƙarƙashin jam'iyyar haɗaka ta ADC a karamar hukumar Soban, Honorable Aliyu Makaman Gimba ne aka hanga yana ci gaba da bayyana dalla-dallan bayanan da ya ɗauko a shirin da ya gabata ga ɗimbin kodinetocinsa da ya tattaro a karamar hukumar Soban da kuma sauran magoya baya domin kaddamar da taka takararsa da ma nuna takardarsa tana gani ina so da ya siya ta jam'iyyar haɗakan ta ADC a karamar hukumar, inda a nan ne kuma aka ji Honorable Aliyu Makaman Gimban ya ci gaba da cewa.
Mu sani a cikin wannan mabuɗi, duk abin da yake faruwa a halin da muke ciki a yanzu, talakawan Najeriya da ko masu kuɗin Najeriya da ko 'yan kasuwan Najeriya, ko kamfani kake ko me kake da shi, yanzu tattalin arzikinka ya sauka, ya kare, baka samu. Wannan abu ya zama wajibi ne a kanmu mu yi abin da za mu yi don mu ceci kawunanmu, mu ceci ƙasarmu, mu ceci 'ya'yayenmu da suke zuwa daga baya. Allah ya ba mu ikon yin wannan. Abin da nake so mu fahimta na sa da ce muku aikinmu babba ne, za mu fita mu aiki ne sosai. Duk abin da ke faruwa a cikin gwamnatin nan, Allah ya sa mutanen muna saurari rediyo muna ji. A baya akwai ɗan majalisar tarayya na wakilai na dattawa daga jihar Borno, Ali Ndume, ya fito ya yi bayani cewa ba mu da 'yan majalisu. Abubuwan da ke faruwa da mu, dukkan wani abin da ga shugaban ƙasa ya yi, wallahi da sahalewan 'yan majalisunmu. Saboda haka ba wani bambanci tsakanin ɗan majalisar da ke bin jam'iyyar APC da wanda ke bin jam'iyyar PDP da wanda ke bin APGA da wanda ke bin kowace irin jam'iyya ce, duk ɗaya ne. Duk abin da suke gabatarwa ɗaya ne. Saboda haka kawai idan ka yi abu, ka zo ka gaya mutane ka yi abu, ya kamata su maida ka su tura ka je ka yi nemi kujeran nan ka koma. Idan baka yi ba, ka san baka yi ba. Duk wannan abin da ake haɗawa cewa rashin kasafin kuɗi, ba abin kasafin kuɗi, ana samun kuɗi, mutane suna cikin talauci, dukkaninsu da hannunsu gaba ɗaya da goyon bayansu da su ake yin komai, ba wanda ba a yin wani abu da shi. Wanda suka fito suka ɗanyi wani motsi ba su yarda da wannan ba. Gashi muna gani shi wannan dattijo Ali Ndume an taɓa dakatar da shi, kujeransa da yake riƙe da ita na mai tsawatarwa a majalisar nan take wanda suke jiha ɗaya ya maza ce a bashi. Kafin lokacin da aka dakatar da shi ya dawo, an bashi kujeran, wani ya ansa. Mun sani akwai Sanata Abdul Ningi wanda yake daga Bauchi State, ya yi maganganu akan maganan shi, ai ba maganan ƙarya a ciki, ya yi maganan ta shafe mu ne. Tun da ya wa'annan maganganun aka dakatar da shi. Shi ma ɗan jihansu wanda ya zo sabon kamu, wanda ba sa ba ma wanda ya zo sabo a ba shugabanci, aka ɗauki shugabancin nan aka bashi, ya dawo sai dai ya koma da cikin Wani kwamiti, mataimaki ma na kwamiti ɗin nan. Tun daga nan kaga an saurara daga maganansa da ƙyar ake. Yanzu ma da ƙarshe dole ya fita daga cikin jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar ADC. To ina son mu gane abubuwan da suke faruwa da yadda al'amuran da take tafiya. Ya zama wajibi ne mu mu fito da kanmu mu kwatan mu kanmu yanci, kuma za mu iya kwatan wannan yancin ne ta ƙuri'a. Dole ne mu sa mutanen da ya kamata mu sa su, wanda za su fuskance mu in sun samu wani abu su kawo mana.
Tsohon shugaban karamar hukumar Soba kuma tsohon shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Kaduna, a yanzu kuma mai neman takarar kujerar majalisar wakilai a karamar hukumar Soba, Honorable Aliyu Makaman Gimba, lokacin da aka hange shi ya tattara coordinatocinsa na dukkanin karamar hukumar Soba domin tattaunawa da su akan taka takarar tasa ta majalisar wakilai. To sai dai kuma daga bisani shi ma da an ji shugaban jam'iyyar ADC na karamar hukumar Soban, Alhaji Magaji Kado Soba, da wani jigon jam'iyyar haɗakan ta ADC a karamar hukumar Soban sun tashi suma da nasu jawabai.
Masha Allah, muna ma al'umma godiya, muna kuma su fatan alheri. Kuma wannan jam'iyya namu na ADC mai albarka, jam'iyya ce karama amma Allah mai ita babba. Saboda haka muna so mu ja hankalin al'umma mutanenmu, wannan jam'iyya na talakawa ne. Saboda haka kuma talakawa muna son kowa ya fita ya je ya printing din katin jam'iyyar shi ya riƙe a hannun shi. In yi haka ya riƙe yancin shi. Jam'iyyar ADC Allah ya kawo mata zaman lafiya, tun da dama addu'an talaka Allah na ansa. Su suna saranta, tana ƙara miƙewa, tana ƙara gyarewa. Wanda ka ga ya fita a jam'iyyar ADC, wallahi mara gurbu ne ko bakin iyaye ko mara rabo, ko mara rabo. Kuma duk wani mai son ci gaban Najeriya, mai son ci gaban Arewa, zai tsaya jam'iyyar ADC. Duk wanda ka shi a wancan layi dan neman kuɗi ne. To mu ko muna son ci gaban Najeriya, muna son ci gaban state ɗinmu, muna son ci gaban local government ɗinmu. To saboda haka muna amfani da matasa, don Allah don Annabi mu fita mu nemi kwata maka mu yanci, don wannan an ce jiki magayi. To duk da haka sai mun faɗa mu kare mutuncin kanmu, kowa ya je ya printing ɗin wannan kati dan da shi zai zaɓe. Sannan kuma jam'iyyar ADC mai albarka tana zaune lafiya, kuma ba wani matsala, ba wata rigewa ko da ƙwaya ɗaya a cikin jam'iyyar ADC. Duk wanda ya ce maka da rigewa jam'iyyar ADC, ƙarya yake yi. Sannan suna gaya mana cewa kuma wai da an yi zaɓe da ba, to in ba haka ba me na kuɗi kulkuli? Duk wani sharri daban ba abin da faɗa ba saba jam'iyyar ADC ba, amma Allah ya ta gyara abin shi, ya ta gyara abin shi, ya ta gyara abin shi. Saboda haka muna tare da Allah da yarda Allah, kuma muna son matasan mu duka kowa kwai da kwarkwata a fito a kare ma jam'iyyar ADC mutunci. Saboda haka jam'iyya sai ta ginu za a yi hulɗa, sai ta ginu za a yi takara, za a yi wannan abubuwan da ke faruwa. Sannan kuma gashi yau mun ma Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan rana da ɗan takararmu na majalisar House and Rep da ya zo ya kaddamar da ordinatocin shi na kamfen ɗin neman takara da yardan Allah. Muna ma kanmu fatan alheri, muna kuma jam'iyyar ADC fatan alheri. Sannan kuma muna ƙara jan hankalin cewa al'umma su fito kwai da kwarkwata a gangan kuwa mu kai ga wannan nasara da yardan Allah.
Sunana Alhaji Ma'azu Mai Masara Jiniyo a karamar hukumar Soba, legal kuma a tafiyan jam'iyyar ADC. Muna yi ma Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan rana, kuma muna kiran jama'a da su gane ina aka sa gaba, shine tafiya na mai gida Makama Alheri. Wannan bawan Allah, Allah ya riga ya daga mana shi, mu ba shine Buharin mu. Irin wannan mutum wallahi ko ya ce ba zai yi takara ba, sai mun sa shi yayi. In ya ce ba zai tafi ba, wallahi sai mun sa shi ya tafi, saboda irin su muke so mu gani. In ba irin su, wallahi da ba kira mu, mu ba za mu zo gurin siyasa ba. Saboda haka yayi mun gani, duk inda muka shiga karamar hukumar Soba an san kowa ne shi. Ba inda za ka latsa karamar hukumar Soba, ciyaman local government na shekara 3 mai ƙarancin lokaci, amma ba inda bai kai aikin shi ba karamar hukumar Soba. To saboda haka yana neman guri mai daraja, mutane za a jajirce insha Allah. To saboda haka tafiya ne ake so a yi ta na amana kuma na gaskiya da gaskiya, ba rufa rufa. Shine zai bankaɗe mana me ake yi a karamar hukuma, me ya wannan kujera take ciki. In yaje zai ƙara buɗe mana kamar da ya buɗe mana local government, muka ga me suke yi. Yanzu ko muka guji mutanen nan saboda ba sa aiki a local government. Zamanin Makama, insha Allahu, ina ga rabin abin da ake bayarwa yanzu a local government, wallahi zamanin shi kwata ba a bayarwa. Gwamna na jihar Kaduna, a faɗa aikin da ya a jihar Kaduna gaba ɗaya.
Ba mu da matsalar da ta wuce wannan hanya daga nan zuwa Jos. Wallahi ba mu da matsalar da ta wuce ta, amma dukkan su ba abin da suka mana. Na farko, abin da za mu fara roƙon shi shine wannan hanya. Na biyu kuma, ya san halin da jama'a suke ciki, ba sai mun tunatar da shi ba.
Shugaban jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Soba, Alhaji Magaji Kado, da kuma wani jigon jam'iyyar haɗakan ta ADC a ƙaramar hukumar Soban da aka ji su ma sun tashi suna rattafo nasa jawaban bayan da shi mai neman takarar shugabancin majalisar wakilan tarayyar Najeriya, Honorable Aliyu Makaman Gimban, ya gabatar da nasa jawabai. To sai dai can kuwa sa'o'i kaɗan da fitar fashin bakin dalilan da za su sanya 'yan takarkaru na shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa su sake shan mugun kayi a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, da aka ji wani mai shari'a akan al'amuran jama'a da kuma siyasar Najeriya, Muhammad Jega, ya bulle yana tabbatar da duniya a cikin wannan shiri na wata kafar talabijin a birnin Abuja lokacin da ake tattauna da shi game da rikita-rikitar fitar da 'yan takarkarin shugaban ƙasa da jam'iyyar adawa aka ga sun sake rarrabuwa a wasu jam'iyyu daban-daban a tarayyar Najeriya. Da wannan ne kuma ya sanya aka ji mai shari'a kan al'amuran siyasar Najeriya, Muhammad Jegan, ya bulle yana mai fashin bakin dalilan da ya sanya yake ganin cewa ka iya janyowa 'ya'yan jam'iyyun adawan da suka tarwatse zuwa jam'iyyu daban-daban za su ƙara shan mugun kaya idan an zo babban zaɓe. Yana mai ƙara tabbatar da duniya da dukkanin 'yan takarkarin cewa matuƙar suka ci gaba da tafiya akan tsarin da ya bayyana a yanzu a 'yan kwanakin nan na rarrabuwar su zuwa jam'iyyu daban-daban domin taka takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa, ba za su iya kai gwamnatin jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙas ba, domin kuwa dukkanin wasu alƙalima sun riga sun tabbatar da cewa rarrabo kawunan 'ya'yan jam'iyyun adawan da ke nufin taka takarar shugabancin ƙasan ka iya janyo na kasu wajen tattare da kwarfe ƙuri'u. Yana mai ƙara cewa kuma hakan ne zai sanya jam'iyyun siyasar da suke tunanin cewa za su iya kai gagaci a babban zaɓen shekarar 2027 su shiga mugun mawuyacin hali. Daga nan ne kuma sai aka je na mai ƙara cewa idan ma dai za a iya tunawa, a wata ɗaya ko biyu baya da suka gabata, 'ya'yan jam'iyyun da suka rabu zuwa jam'iyyun adawan sun bula suna mai tabbatar da duniya cewa za su baiwa jam'iyyar APC mai mulki mugun mamaki idan dai aka zo babban zaɓen shekarar 2027, saboda abin da 'yan Najeriya suka gani sun gangame zuwa guri guda. Yana mai karaca ko a lokacin da suka gudanar da babban taro a birnin Ibadan ɗin jihar Oyo, daga abin da ya bayyana ga sauran 'yan Najeriya sun ga cewa akwai matuƙar ƙarfi ga 'yan jam'iyyun adawar, sai kuma gashi cikin 'yan kwanaki 'ya'yan jam'iyyar suna tarwatsiya zuwa wasu jam'iyyu ƙanana, waɗanda kuma mai shirya kan lamuran harkokin jama'a a tarayyar Najeriya, Muhammad Jagan, ya ce gaskiyar magana dai waɗannan abubuwa da suka bayyana yanzu ba za su kai su gagaci ba. Duk da haka kuma an ji yana mai karaciya da alama a baya da 'ya'yan jam'iyyar adawan da suka gangame a cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC, waɗanda har yanzu suna nan suna ci gaba da kulafacin janyo hankalin wasu gwamnoni guda biyu na jam'iyyar PDP da su ma suka yi tsalle suka fada cikin wata karamar jam'iyya tarayyar Najeriya, wanda kuma suke ci gaba da zawarcin ganin cewa sun baro da su daga wancan jam'iyya. Sai dai kuma an je na mai karaciya su ma dai waɗancan gwamnoni guda biyun da suka tsalle suka fada cikin wancan karamar jam'iyya da suka hada da gwamnan jihar Bauchi da na Oyo, wani alamu ne ke nuna cewa su ma sun tashi tsaye wajen ganin cewa sun yi tasu fafutuka wajen ci gaba da tattaro hankalin shi ma tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan, domin shi ma da ya zo ya taka takara a cikin karamar jam'iyyar da suka koma a 'yan kwanaki. Wanda kuma mai shari'a kan lamarin harkokin siyasar Muhammad Jegan ya ce gaskiya idan dai har 'ya'yan jam'iyyar adawan dan suka ci gaba da tafiya akan wannan tsari, to su daina tunanin cewa za su iya karɓe shugabanci daga jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, illa mugun kaye daga hannun jam'iyyar APC wannan ƙasa. Sai dai kuma ita tuni ma dai jam'iyyar APC reshen jihar Benue aka ji ta fara tata da tantance 'yan takarkaru na majalisar dokokin jihar Benue da za fita fagen fafata zaɓen fidda gwani da su a 'yan kwanakin nan da ake sa ran jam'iyyar siyasar za su yi zaɓuɓɓukan fidda gwani. Sai kuma gashi wani rahoto ya bayyana yana tabbatar da cewa a yanzu haka ma dai akwai 'yan majalisu guda 20 waɗanda ake tunanin cewa wacan tata da tantancewa ta ratsa da su, kuma tuni aka yi waje da sunayensu ba tare da jam'iyyar APC ta ba su damar su sake tsayawa a fafata da su ba, saboda irin rashin bin ka'idoji da kundin tsarin mulkin jam'iyyar da suka yi. Rahotannin da ya sumbala suna mai tabbatarwa da duniya sunayen wasu daga cikin wanda kwamitin tantancewar da Dr. Awole Shiye da kuma sakataren sa Barista Tijjani Abdullahi suka fitar, wanda kwamitin ya lissafo yin takarkarin da ya ce yanzu da an riga an tsitsige su, ba kuma za su samu dama ta shiga wancan fagen zaɓen fidda gwani ba.
To sai dai koma menene, tsakaninmu da masu aro akwai alkawari na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata. Za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa shugabanni wai suna tunawa da hisabi kuwa?
Sakon Idris Koli Koli, noman talaka Sobawa Kubau. Sakon na gaba ko ya ce, ina muku fatan alkhairi, ku faɗa jam'iyyar APC me jiya ta yi maballanta na yau, sai dai mu ce Allah ya raka taki gona. Sakon Nasiru Alhassan mai ruwa, jihar Katsina. Mai wannan sako ko ya ce, an ce ka ce ya kamata 'yan siyasa su daina alkawari tunda dai ba sa cikawa. Su fito ne kawai su ce a zaɓe su. Sakon Sale mai shinkafa unguwar Migiwa. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a Waiko ya ce, mu dai muna ta ƙara yin tuni ga hanyar mu daga Awai zuwa Tudun Saibu ga dukkanin jagororin da ke wakiltar mu. Mai wannan sako kuwa ya ce, Allah ka cirewa shinkafa da taliya farin jini a gurin talaka a zaɓe. Sako daga Alhaji Shu'aibu gidan Sale mai man jarimin Kambar Zaria. Ado ɗan Kani gidan wanzamai doka kudan ya ce, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Sako mana gaba kuwa ya ce, an ce ka ce, ku faɗa gwamna Uba Sani, wai shin ya manta da garin Ludduga ne? Mu fa mun gaji da gafara sa har yanzu ba mu ga kahon ba. Kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na riga. To kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafi ikon ne ya kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafi iko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki sun dawo 384 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafi iko ba. Mutuwa ba ta zo ta gabar sanda ke faɗaɗa kan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsiya hauro biya. Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirya shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.